Karan kaina akwai lokacin da ina da wata mota Prado, barayi suka biyo ni a cikin garin Abuja, sun yi ma mota ta harbi akalla uku ko huɗu.
Inna lillahi.
Amma lokacin da Allah ya nufa ya zama minista, duk sai da ya clearing ɗin wa'innan abubuwa, kuma ya daidaita sahun ainihin hedikwatar a lokacin. Yanzu Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, dan ba yi cikin gwamnati, duk wannan effort da wannan ƙoƙari da ya yi, shi kenan yau shi ba kowa ba ne, za a iya kama shi, a ɗaure shi, a ci mutuncin shi. Lallai ya kamata ku tambayi kanku, ku gwamnatin da kuke ci yau, in dai har mutum zai wani effort, ya yi ƙoƙari a lokacin da yake riƙe da mukami a ƙasa ko lokacin da yake da mukami a jiha, amma yau dan ba yi tare da wannan mukamin a ci mutuncinsa, to akwai ƙalubale a gaban ku, ku masu mulkin yau. Dubi yanda Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i ya samu jihar Kaduna kafin ya zama mai mulki. Kai, ba wannan kyale-kyalen gyare-gyaren titi nake magana ba. Bari in mana wani misali daga cikin misalin. Kafin zuwan shi, da wahalar gaske kaga an wata 3 ko 6 ba a yi rikici a kudancin jihar Kaduna ba, a kakkashe ɗimbin mutane, ko a Zankuwa, ko a Zangon Kataf, ko a guri kaza, ko a guri kaza, ko a guri kaza. Zuwan Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i ne ya taka ma wannan abin mulki. An wayi gari daga Sanga, mutanen da ke garin Sanga ba su iya tasowa su zo nan cikin garin Kaduna. Shi ya ɗauki mataki akan wannan. Banda wannan, na san lokacin da Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i ya dawo Kaduna, ya dawo Abuja, ya iske a nan Gwanin Gora ana zanga-zanga. Ya tsaya, ya fito a motar, ya ce, "Ina shugabannin da ke jagoranta zanga-zangar?" Suka zo gaban shi, ya yi rantsuwa da Allah, ya ce wallahi billahi, yana rantsuwa da Allah, ran da duk suka sake fitowa suka yi wannan zanga-zangar, ya ce wallahi sai ya tada unguwar gaba ɗaya. Tun daga ranar zuwa yau ba a sake yin wannan zanga-zangar.
Allahu akbar.
Kuma dukanmu nan a matsayinmu na 'yan garin Kaduna mun san Gwanin Goron nan an kashe ɗimbin mutanen da ba mu san iyakarsu ba. Da zaran ana rikici na ƙabilanci, sai su fito 'yan wannan unguwar da makamai su tara mutane. An taɓa kashe wani a major janar ne, wani ɗan majalisa a kanar a wannan gurin, banda sauran mutane da ake ta kashewa. Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i shi ya taka ma wannan abun barki. Yanzu duk an manta da wannan abin da ya yi, saboda yanzu baya cikin siyasar gwamnati. To in dai wannan tsarin ku gwamnatin tarayyar Najeriya irin shi kuka sa gaba, to kar fa ku manta, wata rana kuma za ku sauka, za ku bar mulki, kuma wasu za su biyo bayan ku. Ba kuma ina nufin wai Malam Nasir bai yin kuskure ba, ba ban fata kenan ba. Kuma wallahi billahi ina rantsuwa da Allah mahalicci na, ranar da mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar ya ɗauki takardar zama minista ya ba Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i a gidan shi a Abuja, wallahi billahi a gabana aka bashi. Amma har Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i ya gama minista, wallahi billahi ban taɓa zuwa ofis ɗinsa ba.
Allahu akbar.
Na biyu, Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i ya yi gwamna a Kaduna shekara 8. Wallahi billahi, Allah shine shaida, ban taba zuwa gaban shi yana gwamna a jihar Kaduna ba na nemi wata alfarma. Wallahi billahi ban taɓa yi ba.
Allahu akbar.
Bayan saukan Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i zuwa yau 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 ɗin nan, in banda ta'aziyya da ya zo gidana lokacin da Muhammad Awal ya rasu, wallahi billahi ban taɓa keɓantuwar minti 5 da shi ba. Wallahi ban taɓa yi ba. Ballantana wani ya ce wai ina wannan maganan ne don ina benefiting da wani abu daga wajen shi. Ba al'ada ta bace, ba ɗabi'a ta bace. Duk irin gudunmawar da mutum ya bada a gwamnatin da ta gabata, idan ya zamanto a yau ba ya cikin wannan gwamnatin, sai ya zama shi ba kowa ba ne, wulakantacce ne. To in dai wannan tsarin shi ake kai a Najeriya, to kuma shugabannin da ke riƙe da mulki a yau.
A faɗin tarayyar Najeriya, da ku gwamnoni a jihohi, da ciyamomi a ƙananan hukumomi, da ministoci a ƙasa, to in dai irin wannan tsarin shi ke gabanku, to kuma da ke kan gwamnati a yau akwai ƙalubale a gabanku. Kafin ya zama gwamnan jihar Kaduna, ya yi ministan tarayyar Najeriya. Kuma alhamdulillah, duk da ya ɓata ma 'yan ƙasa rai a wasu abubuwa lokacin yana minista a Abuja, amma kowa ya san ya ɗau mataki an gyara garin Abuja. Hanyoyin magudanar ruwa da aka yi ta ba da izini ana gine-gine, a gina gidajen zama a hanyar magudanar ruwa, a gina coci-coci, a gina masallatai, a gina gudare daban-daban, irin waɗannan gurare, irin inda ake kira green area, duk Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i sai da ya bi duk ire-iren waɗannan abubuwan ya clearing ɗinsu. 'Yan arewa, wallahi billahi, ku farka daga baccin gafala da kuke ciki. 'Yan arewa, shugabannin siyasar arewa, wallahi billahi, ku farka daga wannan kwaɗayin banzan. A ɗauki biliyan 1 a baku, a ɗauki biliyan 2 a baku, a ɗauki kaza a baku, kuna ganin kamar kun anci wani kuɗi da ba zai ƙare ba. Wallahi billahi, za ku cutar da kanku, za ku cutar da 'ya'yanku, za ku cutar da jikokinku, kuma za ku sha wuya. Kuma in wuyar ta zo, mu gara mu almajirai ne, alhamdulillahi, mun saba, wani lokaci akwai, wani lokaci babu. Ku ne kuka saba da jin daɗi. In kun ci gaba da wannan ɗabi'ar da kuke, ku za ku yi nadama fiye da kowa. 'Yan siyasar mu na arewa, ku farka, ku haɗa kai. Ga ƙalubale nan ya tunkaro arewar da su Sardauna suka gina. Ga ƙalubale nan ya tunkaro arewar da su General Ibrahim Badamasi Babangida suka taimaka. Ga ƙalubale nan ya tunkaro wannan arewar. Allah ya jarrabe mu da bebayen wakilai a majalisar ƙasa. Allah ya jarrabe mu da bebayen wasu sanatoci. Allah ya jarrabe mu da bebayen wasu 'yan House of Rep da wasu daga cikin gwamnoninmu. Dubi yadda ake kashe mutane a Zamfara, dubi yadda ake kashe mutane a Kebbi, dubi fa mutane na tirawihi a Kebbi, mutane na tirawihi aka je aka kama su aka yanyanka su. Mutane na tirawihi cikin Ramadana, cikin azumi, aka yayyanka su. Dubi gawawwakinsu. Dubi abin da aka yi kwanan nan, bai fi kwana 5 ba, a jihar Zamfara, aka je aka kakkashi mutane. Ga mutane nan suna bayani, wasu suna tashi suna hijira, suna barin garuruwansu. Ga abin da ya faru kwanan nan a cikin garin Plateau, cikin abin nan jihar abin nan cikin Jos, jihar Plateau.
Barikin Ladi.
Barikin Ladi. Dubi abin da ya faru, dubi abin da ya faru a Bauchi jiya. Wani yaro yake kira na da yamma jiya, yake gaya min, ya ce, "Malam, yanzu maganar da muke ciki ɗin nan, ni ɗin nan muna cikin Yankari." Ya ce, "Wallahi duk kewayen nan namu an baza bandit."
Inna lillahi wa inna, da gangan.
Da gangan. Saboda me? Saboda Ƙauran Bauchi ya ƙi zama kaza, ya ƙi zama kaza. To ba muna kare wani gwamna bane ko wani minista ko kaza mu ce ba sa laifi. Suna yin laifi su ma, amma su kaɗai suke yin laifi? A 'yan kudancin Najeriya ba masu laifi ne wanda suka yi shugabancin? Yanzu ana ji ana gani. Yanzu ka duba wai Nnamdi Kanu ɗin nan da ya yi da'awar Biyafara, wani gwamna daga cikin gwamnonin kudu ya je har inda yake ya ziyarce shi, kuma suna kira ga gwamnati a sake shi. Shi gwamnan da ya ziyarce shi ba a ce mai ɗan ta'adda ba, shi Nnamdi Kanun ba a ayyana shi cikin 'yan ta'adda ba. Amma ku dubi Abba Kyari, shekara nawa yake ɗaure a kurkuku, zuwa yau ba a sake shi ba, ba ma a labarin shi ba, yi daga cikin waɗanda ake yi afuwa. Mun zama kamar dabbobi, ba mu san abin da muke yi ba. Wace irin ƙasa muke zaune, kuma wani irin yanayi muke ciki a yau? To ya ku shugabanninmu na siyasa, wallahi in za ku farka, ku farka. Ba dai dukiya kuke so ku tara ba, a gina gidaje, a aje kuɗi a ƙasar waje, a aje kuɗi a gida Najeriya.
To wallahi billahi, in ba ku tsaya tsayin daka ba aka ba da tsaro da kariya a arewacin ƙasar nan, wallahi billahi, kuna ji kuna gani, kuɗin da kuka tara za su gagare ku ci, gidajen da kuka giggina, kuna ji kuna gani, wallahi za su gagare ku zama. Ya ku iyayenmu malamai, ku ji tsoron Allah, mu dawo mu haɗa kai mu tunkari wannan ƙalubalen da ke gabanmu, domin in muna ganin mu mun haye a namu tunanin, to akwai 'ya'yayenmu kuma akwai jikokinmu. Ya ku sarakunanmu, wallahi billahi, ku ji tsoron Allah, ku dawo a haɗa kai a fuskanci ƙalubalen wannan kashe-kashen. An turo mana Boko Haram, an turo mana bandit, an turo mana Lakurawa, an abi ana rarraba kawunan mu gaba ɗaya. Wallahi ku tsaya a haɗa kai mu fuskanci ƙalubalen da ke gabanmu.